Hakki ne ya sani da yake kan shi da ya sauke a kanmu, kuma ya iya ƙoƙarinsa wajen sako wannan ruwa daga inda matatan ruwa take na Daɗin Kowa. In ba shi ba, babu wanda yake da wannan iko, da ikon Allah kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, kuma gashi har yanzu mun zo muna eba.
A baya-bayan nan an samu gagarumar matsalar ruwan sha a garin Gombe da kewaye sakamakon faɗuwar turakun wutar lantarki da ke kai wuta cibiya ko madatsar ruwa ta Daɗin Kowa, wacce aka dogara da ita wajen samar da ruwan sha a birnin na Gombe da kewaye. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci, gwamnatin jihar Gombe ta ɗau matakan gaggawa na dawo da ayyukan samar da ruwan.
Wato a rana ta 25 ga watan wata da ta wuce na April ɗin nan, an yi wani ruwa da iska mai ƙarfi, sai ya kwanta mana da pole waya namu guda 31 wanda yake kai wuta zuwa Daɗin Kowa treatment plant ɗinmu. Wato plant ne wanda shine a can ake tace ruwan kuma a turo zuwa cikin gari. To kuma abin sai ya zama ya zo daidai kuma lokacin da ake wahalan wutan nan ne, pole waya guda, abin nan high tension waya da yake kawo wuta daga Jos zuwa cikin garin Gombe ta samu matsala. To muka je muka kai wa gwamna rahoto, bai ɓata lokaci ba ya ba da directives, ya ce immediately a shiga aiki, a je a tabbata an mayar da wannan layin saboda a fara ba da ruwa. To a lokacin kuma mun yi ƙoƙari mu tada generator namu, don dama akwai standby generator guda huɗu, kowanne KVA guda 1000 ne, wanda mu dama an ajiye su ne saboda in ba wutan lantarki sai a yi amfani da su. To shi kuma su generator da suke ya kusan shekara 5 tayarwa ake warming ɗinsu, ba su yi aiki na jimawa ba. Da suka fara aiki, bayan awa 2, 3, 4 haka sai suka tsaya mana. Muka shiga wani takaci wanda Allah da ya sa da mu magance shi.
Kwamishinan ya ce matakan da suka ɗauka ya wuce na lokaci kaɗan, domin sun ɗau duk matakan hana sake samun makamancin matsalar a nan gaba.
Mun lura cewa yawancin pole waya da suke hanyar nan ba su da abin da ake cewa wai stay. Wanzu waya ne wanda ake saba saboda in iska ya zo ya hana su yin hagu ko dama. To mun ga yawanci saboda shekara da shekaru da aka yi wannan aikin, aikin an yi shi kusan shekara 17 da ya wuce ne. So yawanci kuma an cancanta poles ɗin nan, kuma daɗin mu in an canza pole ɗin ba a sa su ba. To gaskiya wannan abun ya kawo mana matsala ba sosai ba. Amma na yanzu abun da yake muka magana a yau ɗin nan ma an riga an fara sa stay ɗin, don ba haka ba yanzu an sake wani iska mai ƙarfi, Allah ya kiyaye, wannan matsalar da muka samu in nan za ta sake dawowa. Amma yanzu da nake muka magana nan, mun samu gwamna, kuma gwamna ya ba mu haɗin kai sosai, ya ba mu approval, kuma wannan abubuwan da ya kamata a sa, da kuma akwai waɗansu ma na su pole ɗin, irin su katako da suke jiki, duk wani katakon da yake jiki mun canza shi, mun sa ƙarfe, saboda katakon yanzu yadda suka sha rana in nan, an zo fara ruwa suka sha ruwa sai ga sun karye.
Al'ummomi da dama na ci gaba da murnar dawowar ruwan da suka ce ya sauƙaƙa musu rayuwar kunci da suka fuskanta. Suna mai son barka da ƙoƙarin da gwamnatin Muhammadu Inuwa Yahaya ke yi wajen magance matsalolin da suka shafe su cikin gaggawa.
Jinjina da za mu nuna wa shi wannan gwamna namu na jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, wanda ya lura da yanayin da mutane suka shiga ciki, kuma ya kasance shi shugaba ne a gare mu. Hakki ne ya sani da yake kan shi da ya sauke a kanmu, kuma ya iya ƙoƙarinsa wajen sako wannan ruwa daga inda matatan ruwa take na Daɗin Kowa. In ba shi ba, babu wanda yake da wannan iko, da ikon Allah kuma ya yi iya ƙoƙarinsa, kuma gashi har yanzu mun zo muna eba. Saɓanin a can baya mun sayi jarkan ruwa ya kai ₦100, da kuɗin ka ma ba za ka samu ba. Ni da kaina da kyar na nemo ruwan ma wanda ni ne zan tura, amma kuma sai da ya kai a matsayin ₦100. Sai na karɓi hayan kuskus da hayan amalanke in samu jarka, wanda in na zo gida ina kawo ruwan nan gida sai na ga maƙwabta sai zuwa suke suna neman taimako, har ya kai ga na kai ga tsawatarwa. Gashi abu ne wanda inda na ba da shi zan samu lada, amma yanayi na kunci na rayuwa sai da ya zamanto ruwan da zaka ba mutum ya sha ma ya zamanto wani babban al'amari. A gaskiya muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon muka samu sauƙi wannan al'amari ƙarƙashin jagorancin wannan gwamna namu Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe.
Gaskiya mun ji jiki. Don wallahi wahalan da muka sha ba kaɗan ba ne. Don in baka da kuɗin da zaka siya ruwa, wani lokaci ma ruwan da zaka sha, wallahi sai ka rasa shi. Sai ka je makwabtan masu shi ne sai su san maka. To yanzu kuma kam gaskiya muna godiya ga Allah, mun gan ɗan canji, amma muna roƙon Allah ya takaita mana wannan masifan ruwan.
To nan dai ɗaya ne daga cikin wurare da gwamnatin jihar Gombe ta samar, kuma mutane a unguwanni da yawa Suke zuwa domin ɗiban ruwa kyauta, wadda kamar yadda kuka gani hakan ya samar da sauƙin rayuwa ga mutane da a kwanakin baya da aka samu matsalar ruwa a nan cikin Gombe ba sa iya samun ruwan amfanin yau da kullum, ko kuma ga waɗanda suke da halin saya ana iya saya da matuƙar tsada.
Daga Gombe, Hassan Lawan Koli, WTV.